To ya kamata mutane mu hankalta a yanzu yanda ƙasashen Turai suke ƙoƙarin su ga sun samu cikin babbar fitina. An kawo sojojin Amerika. Amerika ta yi ta surutu ana kashe waɗanda ba musulmi ba. Suka yi ma shugaban ƙasa famfo, aka ce a kawo su, aka kawo su. Tun daga ran da aka kawo sojojin Amerika Najeriya, zaman lafiya ya ƙara komawa baya. A kashe janarori, a kashe manyan sojoji, a kashe ƙananan sojoji. Yanzu dai kun ga abin da ke faruwa na Maiduguri, kun ga abin da ke faruwa na wurin Sokoto, Zamfara, wurare daban-daban abu na ƙara caɓewa. Ɗazu kuma akwai wata shaidaniya wai ta Kimberly Daniels sunanta kenan, wata 'yan majalisar wakilai ce daga jihar Florida, America. Wata shaidaniya an ka ganta kamar ya tsana da wasu haƙoranta kamar na fatalwa, wai tana maganan cewa wajibi ne a Najeriya in ana so a yi adalci to harkar tsaro gaba ɗaya a ba waɗanda ba musulmi ba. Amma kuma wai sai ta tsallake shugaban harkar tsaro na ɗaya, Nuhu Ribadu, ai musulmi ne ko? Mai bin shi, ministan tsaro babba, CG Musa, ai musulmi ne ko? To sai ta tsallake, sai ta ce a wai na uku shi Bello Matawalle shi ya kamata lallai sai an sauke shi ko a canza mai ma'aikata. Yanzu in ba dan an raina ƙasa kamar Najeriya ba, wai a zo ƙasa kamar Najeriya da sovereignty ɗinta da komai, wai a ce wai shugaban ƙasa sai ya sauke wani. Sun ce harkar tsaro duka musulmi ne, NSA musulmi, babban ministan tsaro musulmi, ƙarami musulmi. Aka cire babban ministan tsaro aka wanda ba musulmi ba. Suka kuma ƙara dagula abin da gangan. Daga lokacin zuwa yanzu harkar tsaro gaba ta ci ko baya? Baya ta ci. Kashe mutane ake kullum, kashe sojoji ake kullum, halakar da mutane ake kullum, maimakon wai su ba da ma abin da ya kamata ƙasar ta fuskanta, a kuma wasu suna ƙoƙarin kawo wata sabuwar musiba. To muna fatan duk wanda ke nufin ƙasanmu da kowanne irin sharri, Allah ka fi mu sanin shi, Allah ka mana maganin shi. Amma shi shugaban ƙasa ya sani in ya biye ma waɗannan, dama mun faɗa tun lokacin zuwan sojojin Amerika, innal muluka iza dahalu qaryatan afsaduha wajalu aizzata ahliha azilla wa kazalika faluna. Duk inda masu mulki irin Amerika na mallaka suka je, bata ƙasa suke, suna ɗaukan maɗaukaka su mai da su makaskanta, haka suke, in ji Allah. To gashi abin ya tabbata. To yanzu shugaban ƙasa sun matsa mai akan abu guda biyu, kuma duk nan gaba za su fito, mutane za su ji. A canza mataimakin shugaban ƙasa, wanda yana da wahala hakan bai faru ba. To sannan kuma yanzu wanda suke hura wuta shine a ce a cire ƙaramin ministan tsaro, a kawo wannan, a yi wannan, a yi wannan. Dan me zai zama kowane lokaci kuna da wani target akan wani wanda yake addini na musulunci? Dan me? Dan me zai zama America ita ce ta ringa faɗan wani abu da sai mun yi a nan ƙasan mu? Dan me? Ai muna da yancin yin mu ko? Me yasa suke ta ɗibga mana bashin? Bashi kan bashi, bashi kan bashi. To shugaban ƙasa ya sani wannan abin da suke take-taken kawai su halaka shi ne ga baki ɗaya, mu kuma su tarwatsa ƙasar. To mun san kuma in Allah da Allah ba zai ba su nasarar yin haka ba. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana, Allahumma ajib du'ana. Amin, amin. Alhamdulillah.